Mana masifa yake a Najeriya, ba ma jin daɗi, ba ma jin daɗin wannan abin da yake faruwa. Dan Allah dan Annabi, ina kira ga makusanta, musamman shugabannin nan da na lissafa, a gaya wa shugaban ƙasa idan har wannan abin za a ci gaba da yi, wallahi za mu bar jam'iyyar nan.
Kai da wa za ku bar jam'iyyar nan?
Wallahi ko ni kaɗai na bar jam'iyyar nan, na tabbatar zan mata illar da yake da za ka yi mamaki a rayuwa.
Kai yanzu kawai dan an ɗan ƙara kuɗaɗen mai sai a ji kana warototo haka.
Ni dai ina roƙo, wallahi in muka shekara 2 a haka ana wannan halin, wallahi al'azimu Kabiru, zan nema a kaina mafita, wallahi zan haƙura da jam'iyyar nan.
Me ya zafi haka, Alhaji Garba? Wannan kuɗin gwamnatin ku ta samu, ba ku ne za ku ƙara samu ba?
Kabiru, kana magana ne akan ana ne magana ne akan rayuwar al'umma, rayuwar da muka samu kanmu a ciki a Najeriya. Na gaya maka wannan al'amarin ba maganar wasa ba, Kabiru, abin nan yana da muni. Abin nan bai da kyau, kuma wallahi idan ana shawara da Ganduje ba za a dinga ƙara kuɗin man nan ba. Abdullahi Umar Ganduje yana baƙin ciki da irin wannan hali da jam'iyya take ciki, baya jin daɗi.
To ai ba taɓa jin sa ya fito ya kalubalanci ƙara man ba, inda da gaske ne fa.
Shin shugaban